Assalamu alaikum masu kallon mu, ga labaran al'umma tare da ni Khadija Sani Ibrahim. Farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayya ta sha alwashin kuɓutar da 'yan makarantar Maga. Gwamnatin tarayya ta soma tattaunawa da Amurka kan zargin yi wa Kiristoci kisan kiyashi. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce za ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da ƙungiyar UNICEF. Gwamnatin tarayya ta dakatar da koyarwa da harshen uwa. Shugaban Amurka Donald Trump ya yaba wa Majalisar Ɗinkin Duniya kan amincewa da shirinta na zaman lafiya a Gaza. Ga cikakkun labarai. Gwamnatin tarayya ta yi Allah-wadai da harin da 'yan bindiga suka kai makarantar sakandare 'yan mata da ke garin Maga a jihar Kebbi, wanda ya kai ga kashe jami'an makarantar da sace ɗalibai 25. Cikin wata sanarwa da ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya fitar, ya ce gwamnatin tarayya ta baiwa jami'an tsaro da jami'an tattara bayanan sirri umarnin gano inda aka ɓoye yaran domin kuɓutar da su ba tare da wata matsala ba. Gwamnatin ta nuna matuƙar damuwa da alhini ga iyayen ɗaliban da aka sace. Muhammad Idris ya ce gwamnatin na tare da iyalin kuma za ta yi duk mai yiwuwa domin tabbatar da an kuɓutar da ɗaliban. A wata mai kama da haka kuma, yara biyu daga cikin ɗalibai fiye da 20 da 'yan bindiga suka sace a makarantar sakandare da ke garin Maga a ƙaramar hukumar Danko Wasagu da ke jihar Kebbi sun yi nasarar kuɓuta. Shugaban ƙaramar hukumar, Honorable Usaini Aliyu Bena, ya shaidawa manema labarai cewa 'yan matan sun zille ne daga hannun 'yan bindigar kafin su yi nisa cikin daji. Ya kuma ce 'yan matan na cikin ƙoshin lafiya kuma tuni aka miƙa su gurin iyayensu. Shugaban ƙaramar hukumar ya ƙara da cewa jami'an tsaro na ci gaba da aikin neman sauran ɗaliban. Ministan harkokin wajen Najeriya ya ce ta soma tattaunawa da Amurka bayan barazanar da Shugaba Trump ya yi na kai wa Najeriya harin soji kan kisan Kiristocin da ya ce ana yi a ƙasar. Wakiliyarmu Rabi'atu Lawal Adam na ɗauke da ƙarashin rahoton.
A wata hira da kamfanin dillancin labarai na AFP, Yusuf Maitama Tuggar ya ce abinda suke tattaunawa a kai shine yadda za su haɗa kai wajen magance matsalolin tsaro don amfanin duniya. Idan ba a manta ba, a farkon watan Nuwamban nan Trump ya ce ya baiwa ma'aikatar tsaron Amurka umarnin ta soma tsara yadda za ta kai hari Najeriya. Maitama ya ce baya tunanin Amurka za ta yi hakan, inda ya bayyana cewa gwamnati na ci gaba da tattaunawa kuma ana samun ci gaba a tattaunawar. Trump ya ce addinin Kirista na fuskantar barazana a ƙasar da ke yammacin Afirka. Ya kuma yi gargaɗin cewa idan Najeriya bata kawo ƙarshen kashe-kashen ba, Amurka za ta kai hari. Najeriya na da yawan al'umma kusan miliyan 230, ta rabu kusan daidai tsakanin kudancin ƙasar da akasari Kiristoci ne da kuma arewacin ƙasar mai rinjayen Musulmai. Akan samu hare-hare da rikice-rikice da dama da kan shafi dukkanin ɓangarorin biyu. Rabi'atu Lawal Adam, labarun al'umma.
Gwamnatin jihar Zamfara ta ƙara nanata aniyarta na inganta alaƙarta da hukumomin agaji. Muƙaddashin gwamnan jihar Zamfara Mani Malam Mumuni ya sanar da hakan yayin da ya karɓi baƙuncin wakilan UNICEF Mrs. Wafa Said da tawagar a fadar gwamnati. Wakiliyarmu Rabi'atu Lawal Adam na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Malam Mani ya kuma jaddada matuƙar ƙawance tsakanin hukumar UNICEF da gwamnatin jiha, musamman a ɓangaren inganta rayuwar yara da masu ƙaramin ƙarfi a faɗin jihar. A cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a a ofishin mataimakin gwamnan ya fitar, ta ce muƙaddashin gwamnan ya ce ziyarar ta zo ne a wani muhimmin lokaci da jihar ke ƙara yin gyare-gyare a fannonin kiwon lafiya, ilimi, abinci mai gina jiki, kare yara da kuma ci gaban al'umma. Muƙaddashin gwamnan ya kuma lura cewa tallafin na UNICEF ya dace da shirin ceto da ci gaban al'umma, musamman wajen magance bukatun yaran da suka rasa muhallansu da ƙara yawan shiga makarantu da faɗaɗa yaduwar allurar rigakafi da kuma inganta samarwa a yankunan karkara.
Matawallen Bukkuyum ya tabbatar da cewa jihar Zamfara ta ci gaba da jajircewa wajen ƙara zurfafa haɗin gwiwar ta da UNICEF, kuma za ta ci gaba da samar da yanayi mai kyau, haɗa kai da goyon bayan hukumomin da ake buƙata domin tabbatar da cewa dukkanin shirye-shiryen haɗin gwiwa sun samar da tasiri mai ma'ana mai ɗorewa ga jama'a. Ya kuma nuna godiya ga hukumar UNICEF bisa irin tallafin da take bayarwa, ya kuma bayyana fatansa cewa za a ci gaba da gudanar da haɗin gwiwa mai inganci domin amfanin kowane yaro a jihar Zamfara. Rabi'atu Lawal Adam, labarun Al'umma TV.
Babban hafsin sojin Najeriya, Laftanar Janar Waidi Shu'aibu, ya umarci dakarun Operation Fansan Yamma su ƙara ƙaimi a ƙoƙarinsu na kuɓutar da ɗaliban da aka yi garkuwa da su daga makarantar sakandare ta 'yan mata da ke garin Maga a jihar Kebbi. Da yake yi wa dakarun jawabi a lokacin da ya kai ziyara jihar, babban hafsin soji ya buƙace su da su yi amfani da bayanan sirrin da suka samu yadda ya kamata wajen gudanar da ayyukansu, kuma su ci gaba da farautar 'yan bindiga ba dare ba rana ba tare da gajiyawa ba. Cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na Operation Fansan Yamma, Kaftin David Adewasi ya fitar, ya kuma ce Janar Shu'aibu ya gana da jami'an sa-kai da masu farauta, inda ya bayyana su a matsayin abokan aiki masu muhimmanci. Ya kuma buƙaci su da su yi amfani da iliminsu na sanin lungu da saƙo na yankin tare da haɗin gwiwar sojoji domin gano tare da hallaka 'yan bindigar. Waidi ya ce wajibi ne a ceto yaran, inda ya buƙaci jami'ai da su yi aiki bisa ƙwarewa kan bayanan da za su samu. A makon da ya gabata ne Ministan Ilimi Dr. Tunji Alausa ya ba da sanarwar dakatar da yin amfani da harshen uwa wajen koyarwa a makarantun ƙasar. Sai dai da alama lamarin ba zai yi daɗi ba. Wakilinmu na jihar Bauchi, Bello Ɗan Hajiya Misau, ya yi mana nazari kan rahoton ma'aikatar ilimi ta tarayya kan amfani da harshen uwa a makarantun ƙasar nan. Ga cikakken rahoton.
Tun bayan da gwamnatin Najeriya ta ayyana dakatar da amfani da yaren farko ko kuma yaren uwa, wato mother tongue, wajen koyo da koyarwa a makarantun ƙasar, masu ruwa da tsaki, malaman makaranta, ɗalibai ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu mabambanta kan wannan batun. Kwamarat Adamu Kakami tsohon malamin makaranta ne, na da ra'ayin cewar.
To, wannan hukunci da ta yi na bazata, gaskiya ba ta yi la'akari da yanayin zamantakewa na jama'a ba. Dalili kuwa, su kamar mutanen da suke kudancin ƙasa zuwa yammacin ƙasa, su dama sun tashi da background ɗin wannan harshe na Turanci. Amma kamar wanda suke arewacin ƙasa, generally sun tashi da yare ne nasu na wurin, wanda in ka ce za ka tilasta su su ce za su yi Turanci a makarantu, yaran ba za su iya ba, ba za su iya fahimta ba. Dole sai ka haɗa da ainihin yare nasu, wanda shine zai sa su fahimci menene ake nufi da kalmar koyaswa da Turanci.
Shi ma dai wani matashin malamin makaranta mai suna Kabiru Manu na da ra'ayin cewar.
Wannan abu ne wanda muka gaje shi. Abu na farko shine mu ƙasashen Afirka, musamman ƙasashen da aka mana mulkin mallaka, to sai zamana dole ne ƙasashe da yawa daga ƙasashen Afirka sai sun yi amfani da yaren iyayen gidansu suka mulke su. Amma a zahirin gaskiya, magana ɗaya shine duk wata ƙasa a duniya daga ta ci gaba, to tana amfani da yaren ƙasar wajen gudanar da duk abin da ya shafi harkar ilimi nasu. Saboda shi yare yana ɗaya daga cikin abun da in mutum ya gane shi, to shine zai amfani wajen gane duk abin da za a koya masa ta wannan yaren. Amma yanzu matsalar da muke fuskanta shine sai ka zo ka koyi yaren tukun, ba yaren da mamanka ta haife ka da shi ba ne, tukun ka fahimci ma abun da aka maka shi na sako. To dole ne daman sai an daina amfani da mother tongue in ana so a fahimci abubuwan yadda ya kamata.
Su ma dai ɗaliban firamare da sakandare da lamarin ya shafa kai tsaye sun bayyana irin ra'ayoyinsu kan wannan batun.
Ana yin Hausa, ana yi dai kaɗan kaɗan haka dai, ba ma so a daina har gaba ɗaya.
Hausa wanne ka fi ganewa akan ana yi da Turanci?
An fi yi dai, an fi yin sa da Hausa dai, an fi gane shi.
Me shawaran ka ga wanda suke cewa ya kamata a daina Hausa a wurin koyarwa?
A bai kamata a daina ba. Ba ma so, kawai a ci gaba da Hausa mu zai fi mana.
Mutum ya mai da hankali akan malaminsa, in yana koyarwa zai fahimta.
Abin jira a gani dai shine ko yadda malamai da ɗalibai za su ba da haɗin kai wajen cimma wannan matsaya, kana kuma kwalliyan ta biya kuɗin sabulu. Ƙarshen rahoton kenan, Bello ɗan Hajiya Misau.
Idan muka tsallaka ƙasashen waje kuma, za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya yi maraba da amincewa da ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke goyon bayan shirinsa na zaman lafiya a Gaza da kuma share fagen fara aiwatar da mataki na biyu na shirin. Shirin ya ƙunshi batun kwance ɗamarar Hamas da kuma tura dakarun tabbatar da zaman lafiya na ƙasa da ƙasa zuwa Gaza. Tuni dai Hamas ta yi watsi da ƙudurin. Wasu Falasɗinawa a zirin Gaza dai sun yi alawadai da shirin, suna masu cewa zai ci gaba da dawwamar da su ƙarƙashin mulkin ƙasashen waje. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin na yi sallama da ku, bari na tuna muku da muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayya ta sha alwashin kuɓutar da 'yan makarantar Maga. Gwamnatin tarayya ta soma tattaunawa da Amurka kan zargin yi wa Kiristoci kisan kiyashi. Shugaba Donald Trump ya yaba wa Majalisar Ɗinkin Duniya kan amincewa da shirinsa na zaman lafiya a Gaza. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta, Khadija Sani Ibrahim, nake ce da ku ma'assalam.